Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zaujatu Jinnal Ashiq, wallafar Amira Adam. Yana fita Raihan ta fito da gudu don ta ji fitarsa. Ta samu mai gadi a tsaye, da alama shi ma jimamin yanayin yadda Alhaji Shatima ya fita yake yi. Da sauri ta tambayi mai gadi wurin da Alhaji ya tafi. Hannuwa biyu ya rungume sannan ya ce, "Wallahi Hajiya, idan na ce ga wurin da Alhaji ya tafi na yi ƙarya. Ina cikin ɗaki na ji yana zabga hon. Sai na fito na buɗe masa ya fice a guje." Jiki a sanyaye Raihan ta amsa, sannan ta koma ɗaki ta zauna ta zuba wa sarautar Allah idanu. Dabara ce ta faɗo mata. Ta ɗauko wayar ta ta kira lambarsa. Sai jin ringin ɗin wayar ta ya bayanta. Tagumi ta zuba hannu biyu. Tana jiran ta ji shigowar mijinta, amma har ta fara gyangyaɗi bata ji motsinsa ba. Miƙewa ta yi ta rage kayan jikinta, ta gabatar da shafa'i da wuturi. Sannan ta koma kan gado ta zauna. Tana nan zaune bacci ya awon gaba da ita. Sama sama cikin baccin ta ji motsin shigowarsa. Da sauri ta zabura tana mutsutsuka idanuwanta ta kalle shi ta ce, "Alhaji, wai ina ka je ne haka? Tun ɗazu nake ta jiranka." Kamar wanda aka zare walaka a jiki. Haka ya zauna ya haɗa hannuwa biyu ya rafka uban tagumi. Tana shirin yi masa magana sai gani ta yi hawaye na zuba biyu a fuskarsa. A rikicin Raihan ta dube shi ta ce, "Me yake faruwa ne, Alhaji?" Zuciyarsa na zafi ya farta, "Gidan gona ta ne gaba ɗaya ya babbake da wuta, hatta dabbobi da tsuntsayen da suke ciki babu abin da ya tsira. Wannan wace irin masifa ce a ce a daren angwanci na wannan bala'in ya faru da ni?" Jikin Raihan ne yayi sanyi, a hankali ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Addu'a za ka yi, Allah ya sa haka ne mafi alkhairi." Tun bata rufe baki ba a zafafa Alhaji Shatima ya farta, "Alheri a gidan ubanwa, asara kamar wannan ta same ni ki ce Allah sa shine mafi alkhairi? Ko shanu kaɗai kin san guda nawa ne a ciki? To ko shanun da suka ƙone sun haura guda 80. Kara zo ga raguna da ƙananan dabbobi." Shiru Raihan ta yi idan ta lura kamar akan ta yake shirin sauke zafin da ya ɗauko. A hankali ta bi gefen gado ta zauna, tana nan zaune har bacci ya sake yin awon gaba da ita. Kiran asubar farko ne ya tashe ta. Tana tashi ta hangi Alhaji Shatima ya bingire a jikin gado, da alama shi ma a zaune baccin ya yi awon gaba da shi. Sai da ta ɗauro alwala ta yi raka'atayn alfijir sannan ta fara tashin sa. A hargitse ya farka yana faɗin, "Ku yi sauri ku kashe shanu da awakin za su ƙone." Murza ido ya yi da ya ji muryar Raihan tana faɗin, "Na ji masallaci sun kusa shiga. Tashi ka yi sallah kaji." Guntun tsaki yayi ya miƙe don wani irin haushin ta yake ji. Uwa uba ga ɓacin ran da yake damunsa. Yana dawowa daga masallaci wayoyin mutane suka fara shigo masa. Mafi yawa daga cikinsu masu yi masa jaje ne, daga cikin masu kiran har da Daɗi, don tun cikin dare ya samu labarin faruwar al'amarin, sai da ya yi masa jaje sannan ya ce zai tura masa da tallafin wasu 'yan kuɗaɗe don ya rage asara. Ba ƙaramin daɗi Alhaji Shatima ya ji ba, haka abokanansa suka riƙa kiransa. Kowa da irin gudunmawar da yake bashi, wannan ne ya rage masa raɗaɗin zafin abin da ya faru, don wannan ranar haka ya ta amsar wayar mutane. Nura da Abubakar 'ya'yansa ne biyu rak a duniya. Suna karatu a Sudan, su ma sun samu labarin abin da ya faru, don haka suka kira mahaifin nasu suka jajanta masa akan abin da ya faru. Washe garin ranar haka 'yan uwa da abokanan arziki daga ɓangaren Raihan zuwa na Alhaji Shatima suka riƙa zuwa suna yi masa jajen abin da ya faru. Gidan bai sarara da mutane ba sai bayan la'asar, sannan Raihan ta samu ta sake fesa wanka ta shirya cikin doguwar rigar shadda. Ranar da Raihan ta tare, Alamin ji yayi kamar zai yi hauka saboda tsananin tashin hankali. Hatta Sumayya ta fahimci abin da yake faruwa da shi, don haka ta riƙa baya-baya da shi, don ta tabbatar idan bata yi da gaske ba tsab zai sauke faɗan a kanta. Haka daga ɓangaren Kabiru wani abu ya ji ya tsaya masa a rai, don har ji ya yi kamar ya fice daga gidan saboda yadda duniya ta yi masa zafi. Tallafin da Alhaji Shatima ya samu ne ya ba shi damar samun ƙwarin gwiwa har ya rage jin zafin Raihan. Saboda ya samu kuɗaɗe masu yawan gaske, don haka magariba na yi ya fita ya sake yi musu siyayya kamar yadda angwaye suke yi idan za su shiga ɗakin amaransu. Lokacin da ya dawo, Raihan na kwance tana danna wayarta, ta yunkura ta yi masa barka da zuwa, sannan ta karɓi ledar hannunsa. Plate ta ɗauko a kicin ta fara saka musu, Alhaji Shatima na taya ta, da kansa ya ɗauko musu ƙananan kofuna. Ya zuba musu lemo suka fara ci yana yi mata hira a hankali. Wannan karar Raihan da kanta take ci, sai dai Alhaji Shatima na jikinta tsam kamar wani zai ƙwace ta. A haka har suka gama ci suka taɓa hira sannan suka shiga cikin ɗaki. Gaban Raihan banda bugawa babu abin da yake yi, jikinta na rawa, don haka Alhaji Shatima ya raɗa mata a kunna cewar, "Kar ki ji tsoro kin ji, haba sai ka ce ba jaruma ba." Ajiyar zuciya Raihan ta sauke, shi ko yana ci gaba da aika mata saƙonni masu zafi. Tun tana ɗari-ɗari da shi har ta fara sakin jikinta.
Wani irin Raihan ta fara ji a jikinta, nan da nan zuciyarta ta gaya mata tabbas wani abu yana shirin faruwa. Hakan ne yasa ta ce masa, dan Allah kar ka manta kai addu'ar da Annabi ya koyar, kaji? Domin kwata-kwata bata ji Alhaji Shatima ya ambaci sunan Ubangiji don neman tsari ba. A kunyace Alhaji Shatima ya furta, tabbas koran nan naji wani malami yana karanta ta, amma wallahi ban iya ba. Raihan ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, dukkan abin da na faɗa to ka maimaita, saboda mutane da dama na mantawa da wannan addu'ar, kuma tana da muhimmanci, domin idan Allah ya kaddara za a samu rabo, shaiɗan ba zai yi tasiri a rayuwar wannan yaron ba. Kuma dukkan wani sharri da kaidin shaiɗan da tawagarsa, Ubangiji zai kare ku daga sharrinsa. Kiɗa mata kai yayi, sannan ta fara karanta masa addu'ar. Ci gaba ya da faɗa mata kalaman soyayya har ya cimma burinsa. Daga baya ne ya taimaka mata ta gyara jikinta, shi ma ya gyara, sannan suka koma bacci. Asubar fari Raihan ce ta fara tashi, yana jin motsinta shi ma ya tashi. Tare suka shiga ban ɗaki suka ɗauro alwala. Ali Shatima sai nan nan yake yi da ita. Raihan har mamaki take yi, zuciyar ta fes, don ko babu komai Alhaji Shatima ya nuna mata kulawa da tsantsar soyayya. Doguwar riga ce ya zura ya wuce masallaci. Raihan ta tayar da sallah. Bayan ta idar ne ta ɗaga hannu ta gode wa Allah da ya bata miji mai ƙaunarta yake bata kulawa. Tana nan zaune ta ji shigowarsa, shigarsa ta yi daidai da kiran wayarsa. Kallon Raihan yayi ya sakar mata murmushi, sannan ya ɗauki wayar. Ganin baƙuwar lamba ne yasa yayi zaton ko masu yi masa jaje ne. Dan tunda abin nan ya faru mutane kala-kala suke kiransa. Yana ɗauka ya ji an kece da wata irin mahaukaciyar dariya, ransa ne ya fara ɓaci, a harzuƙe ya ce, waye haka kamar mara aikin yi? Daga can ɓangaren aka amsa masa da cewar, ni ne kuwa mai aikin yi tunda na fara yi maka barna a daren jiya. Bar ganin ka shiga gonar da ba taka ba, na rantse da hatsabibancin da kakana ya bar min ba za ka keta haddin Raihan a banza ba. Raihan tawa ce ni ne kaɗai kamar yadda na faɗa. Kuma ina ƙara nanatawa, idan kuma kana tantama to ka buɗe WhatsApp ɗinka. Zan turo maka hotunan da muka ɗauka a daren jiya bayan fitar ka wurin gidan gonarka da ya babbake. Sai da muka gama ɓarje amarcin mu sannan muka yi hotuna. A fusace Alhaji Shatima ya katse shi da cewar, kai wai me kake faɗa ne? Wace ce matar taka? Dariya aka sake yi sannan aka ci gaba da cewa, saurin me kake yi ne? Zaka gane ko wane ne ai. Amma kafin nan ina yi maka albishir da cewa na cinna wa kamfanin shinkafarka da na robobinka wuta. Sai ka ɗauki dukkan wani matakin da ka ga damar ɗauka, amma ka duba WhatsApp ɗinka za ka gani idan har ƙarya na yi maka, kuma wallahi da ni kake zancen. Kit Alhaji Shatima ya ji an katse wayar. A rikice hannunsa na rawa ya kunna data, saƙonni na fara shigowa, ya ga wata lamba an turo masa hotuna rututu. Yana shiga ya ga hotunan tsiraici ne na Raihan da wani matashi. Raihan na daga gefe jikinta ban da rawa, babu abin da yake yi. Hawaye ne ya tara a idanta. Don duk hirar da suka yi ta ji ta a kunnanta. Fuskarsa ce ta haɗe murtuk ya kalli Raihan. Suna haɗa ido ta fara matsawa da baya da baya tana faɗin, na rantse da Allah ban san komai ba, wallahi duk sharri ne yayi min, ni ban san akan me yake magana ba. Miƙewa yana huci ya ƙarasa kan Raihan ya dako mota, yana shirin kai mata mari, wayarsa ta sake yin ringin. Ganin lambar ɗazu ne ya sa shi ɗauka da sauri, yana karawa a kunna aka ce, idan ka sake ka taɓa min matata wallahi sai na yi maka kisan da kare ba zai ci ba. Dan yadda na ƙone gidan gonarka da kamfaninka haka zan ƙone ka ƙwarmus. Kashe wayar ke da wuya Alhaji Shatima ya wargar da Raihan gefe. Lambar mai gadin kamfanin shinkafarsa ce ta shigo, yana ɗauka ya furta, Haladu, lafiya kake kirana da asubar fari? A hargitse ya ji yana faɗin, Alhaji wuta ta kama a kamfani. Yanzu haka ta fara mamaye ko ina. Alhaji Shatima bai gama jin maganar Haladu ba ya fita da sauri, kai tsaye motarsa ya ɗauka ya fita da gudun gaske da niyyar ya nufi kamfaninsa. Yana tafi a hanya ya kira fire service. Yana ji an ɗauka ya kwatanta musu kamfaninsa da abin da yake faruwa. Gudu yake shararawa kamar zai tashi sama. Bisa tsautsayi kan motarsa ya ƙwace ta yi wani gidan mai da ke gefen titi. Nan take wuta ta tashi gaba ɗaya har motar Alhaji Shatima. Duk yanda yayi ƙoƙarin fitowa amma kasawa yayi. Kasancewar da sassafe ne yasa babu mutane a hanyar, mutane ba su lura ba sai da wutar ta ruru sosai sannan aka riƙa ɗiban ruwan kwata da ƙasa ana zubawa. Daga ƙarshe sai da aka kira 'yan kwana-kwana sannan Allah ya taimaka wutar ta mutu. Bayan ta ƙone komai ƙurmus, don har ta fara taɓo ƙananan kantunan da ke maƙotaka da gidan man. Rayuka uku aka rasa a wurin. Daga Alhaji Shatima sai wasu ma'aikatan gidan man mace da namiji sun ƙone ƙurmus. Haka aka riƙa ɗaukan hotunan su ana yaɗawa a shafukan sada zumunta. Daga ƙarshe aka samu da ƙyar aka ciro gawar Alhaji Shatima a mota, aka haɗa ta da guda biyun aka wuce da su mutuwari. Tun bayan fitarsa Raihan ta kasa zaune ta kasa tsaye don bata san fitarsa me zai aikata ba. Tana nan zaune har gari ya waye.
Sai dai ko ruwan ti ta kasa sha saboda tashin hankali da fargaba. Ta kira wayarsa ya fa ƙirga, amma shiru, ta ƙi shiga. Tana nan zaune wajen ƙarfe 9 na safe ta ji mai gadi na ƙwanƙwasa mata ƙofa. Sai da ta yafa mayafi ta buɗe ta ji ya ce, "Ranki ya daɗe, wani bawan Allah yana bakin gate ya ce mahaifinki ne." Da mamaki Raihan ta ce, "Mahaifina kuma?" Ya gyaɗa mata kai. Dakatar da shi ta yi, ta je ta duba wayar ta don ta kira wayar Daddy ta ji. Sai a lokacin ne ta ga miss calls ɗin Daddy da yawa. Tana shirin kiransa ta ga wani kiran ya shigo wayarta. Cikin girmamawa ta ɗauka tana faɗin, "Daddy, ina kwana?" Bai amsa mata ba ya furta, "Ina ƙofar gidanki, ki fito yanzu za mu wuce gida." Rahasa Raihan ta ji gabanta ya faɗi. Tana shirin yin magana ta ji ya katse, idonta ne ya ciko da ƙwalla, a hankali ta furta, "Na shiga uku, mai Alhaji ya ce wa Daddy, ko shi ma saki na yayi?" Hawaye na zuba ta zura takalminta ta fice. A bakin gate ta samu motar Daddy, ta buɗe bayan motar ta dubi Daddy ta ce, "Daddy, wallahi ban san komai ba, sharri ne aka yi min." Kallonta yayi, ganin tana kuka yasa yayi tsammanin ko ta san abin da ya faru, amma daga yanayin maganar ta ya fahimci ba abin da yake tsammani ba ne. Cikin tausayawa Daddy ya ce, "Da aka yi mai Raihan, ki gaya min tsakaninki da Allah kin ji?" Raihan bata ɓoye wa Daddy komai ba, daga ƙarshe ta fashe masa da kuka tana faɗin, "Dan Allah Daddy ka gaya masa ba na son ya sake ni. Ban san me mutane za su ce ba, idan ya sake ni mutane za su ci gaba da surutu a kaina kamar yadda suke yi a baya." Tausayin Raihan ne ya kama Daddy, ya girgiza mata kai sannan ya ce, "Mu wuce gida tukunna kin ji?" Daga haka Daddy ya tayar da motarsa suka wuce gida. A hargitse Raihan ta ɗago tana jin maganar Daddy har sai ta ji wani irin dum a kunnanta kamar an buga mata guduma. Hawaye ne bibbiyu yake bin fuskar Raihan ta ce, "Daddy, ɗazun nan fa ya fita, shine zaka ce min ya mutu? Anya ba wani mai kama da shi bane?" Daddy cikin lallashi ya ce, "Raihan, mutuwa ɗaya ce. Alhaji Shatima ya tafi, sai dai mu yi masa addu'ar Allah ya gafarta masa." Kuka Raihan take yi sosai, zuciyarta na ƙuna, jikinta har rawa yake yi. Momi ce ta riƙa lallashinta tare da yi mata nasiha har ta daina kukan fili, ya zamana sai hawaye ke bin kumatunta. A ranar Daddy da sauran abokanan Alhaji Shatima suka tsaya kai da fata aka ba da gawarsa bayan an sanarwa da 'ya'yansa da 'yan uwansa. Aka yi masa sallah aka kai shi makwancinsa. Mutuwar Alhaji Shatima ba ƙaramin taɓa su Daddy ta yi ba. Raihan har bayan sadakar bakwai gani take yi kamar Alhaji Shatima zai dawo. Don har lokacin gani take yi kamar wani ne ya mutu ba shi ba. Saboda a 'yan kwanakin da ta yi da shi ya nuna mata kulawa, babu wata magana da za ta faɗa ta ɓatanci a kansa. Irin kulawar ta samu ta 'yan awanni ko a gidan Al'amin ba ta same ta ba. Daga haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, Raihan ta ci gaba da zawarci a gidansu tana ta kaba. Wannan mutuwar ta Alhaji Shatima ita ta sake sarewa Raihan rai, ta fidda maganar aure da soyayyarsa a zuciyarta. Ta saka wa zuciyarta daga kansa ba za ta sake yin aure ba, balle wani abu ya ƙara faruwa da ita. Malam da Al'amin da su aka gama zaman makokin Alhaji Shatima, sai dai Malam bai kawo komai dangane da zaman makokin da Al'amin yake zuwa a yi da shi ba. Har sai ranar da Raihan ta fita daga takaba sannan ya je ya samu Malam a gida. Bayan ya gama sauraron sa Malam ya ce, "A wannan karan ba zan jagoranci neman aurenka a gurin yarinyar nan ba, domin a baya ka watsa min ƙasa a ido a wurin mutumin da nake ganin mutuncinsa yake ganin nawa. Ka je ka nemi soyayyar yarinyar nan, idan ta ga za ta saurare ka shikenan. Idan ba za ta yi da kai ba kuma Allah ya fito mata da wanda ya fi ka." Alamin kamar zai yi kuka ya dubi Daddy ya ce, "Wallahi Daddy kunyar ta nake ji." Malam ya riƙe baki sannan ya ce, "Amma dai baka da kunya Al'amin, wato ni ne baka jin kunya da zan shige maka neman aurenta ko? Fice ka bani wuri kafin ranka ya ɓaci." A sanye Alamin ya miƙe ya fita. Ya fi minti 30 a mota yana saƙa da warwara, daga ƙarshe ya wuce gida. Tunda Sumayya ta ji rasuwar mijin Raihan hankalinta yi matsanancin tashi, don tana tsoron Al'amin ya ce zai dawo da ita. Gashi har lokacin ba zaman daɗi suke yi ba. Balle ta nuna bata amince ba, don a wannan lokacin ta san bata da wannan fawon. Tana yi masa sanda zuwa da yauwa kawai ya amsa mata sannan ya wuce ɗaki. Jiki a salube Sumayya ta bi shi dan ya fito ya ci abinci, amma ya ce mata baya ci. Duk inda ta kai ga lallashin sa ƙi yayi. Ƙarshe ma sai cewa ya tafi ta bashi wuri, baya son hayaniya. Haka Sumayya ta fito fuska ɗauke da hawaye, don ta lura yanzu ko kaɗan Al'amin baya gudun gaya mata magana ko kuma ya ɓata mata rai. Tsananin soyayyar Raihan ce ta hana shi sukuni har ya yanke shawarar zuwa gidansu don ya nemi soyayyarta. Sai dai cike da ƙwarin gwiwa ya tafi, saboda ya san a baya Raihan na mutuwar sansa. Lokacin da ya ce a yi sallama da ita, fafurki ta yi, don tuni ta daɗe da shafe babin aure daga ranta. Alamin babu yadda bai yi ba, amma ta ƙi fitowa. Da ƙarshe ma cewa Auwalu ta yi, Idan ya kuma zuwa wurinta sai ransa ya ɓaci. Alamin haka ya juya ya fita ba tare da ya samu abin da yake so ba. Lokaci ɗaya ya kaɗe ya lalace kamar ba shi ba. Malam na lura da yanayinsa, duk da yana jin tausayin halin da yake ciki, amma ya ji daɗin rashin haɗin kan da Raihan bata bashi ba. Ammi kuwa da har ta ce za ta je gidan su Raihan ɗin domin ta nemi alfarmarta akan a mayar da auren su. Malam ya ce mata matuƙar ta fita ita ma sai ranta yayi mummunan ɓaci. Wannan lamarin shine ya sake ɗaga hankalin Al'amin. Gashi bai san wurin da zai samu lambar ta ba, tunda yayi zuwa ya fi sau 5, amma duk lokacin da ya je sai dai a ce masa bata nan. Wata rana Kabiru yana gidan, da ya ji abin da Auwalu ya faɗa, kishi ya tarnike zuciyarsa. A fusace ya fito ya samu Al'amin ya gaya masa maganganu marasa daɗi. Al'amin ransa ba ƙaramin ɓaci yayi ba, ya dubi Kabiru ya ce, "Akan matata kake gaya min magana saboda baka da mutunci ko?" Kabiru ya yi dariyar rainin hankali sannan ya ce, "Amma dai baka da hankali. Idan matarka ce, me yasa baka shiga ka ɗauki abarka ka tafi da ita ba? In dai Raihan ce, ka rasa ta kenan har abada, lusari mai ƙaramin tunani." A zafafa Al'amin yayi kan Kabiru a daidai lokacin Daɗi ya dawo daga masallaci. Da sauri ya shiga tsakaninsu yana ƙoƙarin jin ba'asi. Al'amin cikin ɓacin rai ya ce, "Wai akan Raihan wannan banzan yake gaya min magana saboda na aika a yi sallama da ita." Kabiru ya karɓe maganar da cewa, "Daɗi, ana dole ne? Raihan ta ce ba za ta fito ba, wai dan na ce ya haƙura zai ce min wai matarsa ce, a ina ta zama matarsa?" Dadi ya tura Kabiru cikin gida ya ce, "Wuce ciki, ba na son maganar." Sannan ya juya wurin Al'amin ya furta, "Don Allah ka yi haƙuri, Al'amin." A kunyace Al'amin ya furta, "Babu komai, Daɗi. Dama." Sai kuma kunya ta kama shi ya kasa magana, sai cewa ya, "Shikenan Daɗi, sai da safe." Alamin na tafiya a mota, lokaci-lokaci yake sakin tsaki don ya fahimci wani abu a tattare da Kabiru. Ya hango kishi karara a ƙwayar idonsa. Babban tashin hankalinsa da ya rasa ta yaya zai samu lambar Raihan, balle ya sake bata haƙuri ya nemi soyayyarta. Gashi yayi juyin duniya akan malam yayi wa Daɗi magana amma ya ƙi yadda. Ya kawo ido ya zira masa don ya ce sai dai ya nemi soyayyarta da kansa. Dadi na shiga cikin gida ya samu Raihan a falo tana lissafin wasu kaya da ta yi oda. Zama ya yi a kujera, ta kalle shi da murmushi ta ce, "Daɗi, barka da shigowa." Daɗi ya amsa cikin sakin fuska sannan ya ce, "Raihan, ashe Al'amin ya zo." Nan take ta haɗe fuska ta ce, "Ya zo Daɗi, amma ban fita ba, saboda a yanzu ba na son abin da zai sake dagula lissafin rayuwata." Daɗi ya yi murmushi irin nasa na manya ya ce, "Amma da kin saurare shi ki ji abin da yake tafe da shi." Raihan ta turo baki gaba ta ce, "Ai duk abin da yake tafe da shi na yafe masa, ya riƙe kayansa Daɗi." Dariya Daɗi yayi ya ce, "Shikenan Raihan ɗin Daɗi, ba zan yi miki dole ba, duk abin da kike so haka za a yi, amma fa kar ki manta aure sunnar Annabi ne." Raihan ta yi murmushi tana cewa, "Daɗi, ni fa ba komai na ce ba, amma gaskiya ni da aure kam sai nan da wasu shekaru." Daɗi ya nufa hanyar ɓangaren sa ya ce, "Shikenan, Allah ya nuna mana lokacin." Raihan ta amsa da amin sannan ta ci gaba da abin da take yi. Duk wata hanya da Al'amin zai bi domin ya samu Raihan amma ya kasa, don haka wata dabara ta faɗo masa, searching ɗin sunanta ya yi ta shafin sada zumunta. Nan take sunan da take kasuwanci da shi ya bayyana, wato Raihan's Investment. Farin ciki ne ya mamaye zuciyarsa tamkar Raihan ɗin ya samu baki ɗaya. Lambar da ya gani a jiki ya ɗauka, don haka yi saving a wata sabuwar lambar wayarsa don ya tabbatar idan ya yi mata magana da layinsa ta yi ta gano shi. Don a sanin da ya yi mata na baya ta haddace lambarsa, nan take ya yi mata magana ta WhatsApp. A lokacin bata online, sai dai yana danna profile ɗinta ya ga irin kayan da take order da branches ɗinta. Magana ya yi mata a zuwan zai sayi kaya, ya yi mata maganar minti 10, ya ga ta duba ta yi masa reply. Wani irin farin ciki ne ya kama shi. Nan take ya buƙaci account number ta akan zai yi siyayya ta 500,000. Raihan ta ji daɗi sosai, har sai da ta yi masa discount na 20,000, amma da ya tashi a madadin ya tura mata iya kuɗin da suka yi ciniki sai ya tura mata kusan ninkin hakan. Ganin haka ya sa Raihan ta tambaye shi ko zai ƙara kayan ne, amma ya ce mata a'a. Mai motar da yake kai mata kaya ta kira tare da bashi address ɗin wurin da za a kai. A daidai bakin titin Sharaɗa Al'amin ya tsaya ya karɓi kayan ya tafi. Da haka Al'amin ya samu mazauni a wurin Raihan domin tana girmama dukkan wani wanda ya yi siyayya a wurinta. Don haka suke yawan gaisawa akai-akai kuma yake ci gaba da yin sayayyar kaya a wurinta. Ana cikin haka ne wata rana Al'amin ya bijiro mata da maganar aure, ba ƙaramin dariya ya bata ba, don a lokacin ta bashi amsa da cewar yanzu kai ba mu taɓa haɗuwa ba, ko waya ma ba mu taɓa yi ba.
Sai ka ce wai kana so na? Al'amin ya yi mata reply da faɗin, ai ba wani abu ba ne. In dai kin amince za ki aure ni a yanzu, zan zo na same ki. Alamar dariya ta tura masa ta ce, ka yi haƙuri domin na riga da na rufe shafin aure a rayuwata. Duk inda Al'amin ya so shawo kan Raihan, fafurkin amincewa ta yi. Daga ƙarshe ma sai ta daina yi masa reply ko da ta ga abin da ya rubuta mata. Ganin wannan dabara bata kai shi ba, sai yanke shawarar zuwa ya samu Daddy, duk da yana tsananin jin kunyarsa akan abin da ya yi wa Raihan. Ranar da ya je ofis ɗin Daddy bai yi mamaki ba, don tuni malam ya gaya masa komai game da halin da Al'amin yake ciki. Sai da Daddy ya gama sauraron sa sannan ya ce, insha Allah zan yi wa Raihan magana, idan ta amince shikenan, saboda kaga Raihan ba budurwa bace balle mu ce za mu yi mata zaɓen miji da kanmu. Amma insha Allah za ta amince da buƙatarka, kar ka samu damuwa kaji, Allah ya shige mana gaba. Gwiwa a sanyaye Alamin ya fita. Yana fita Daddy ya kira malam, bayan sun gaisa ya ce, gaskiya wannan abin da ake yi wa yaron nan yayi yawa. A zo a mayar da auren nan ko ya samu kwanciyar hankali. Amma duk ka zuga yarinyar nan sai ja masa aji take yi. Wallahi kar na zuciya na nema masa wata tsaleliyar budurwar na aura masa. Malam yayi dariya sannan ya ce, ai ko ka nema masa ba zai so ta kamar 'yata ba. Kaga kuwa an yi aikin baban giwa. Daddy ya kwantar da murya ya ce, don Allah ya isa ka malam, zan je na samu yarinyar nan na yi mata magana. Malam ya ce, ai da ka bari an kwana biyu. Dan ban so ya samu Raihan yanzu ba, na so a ce santa ya galabaitar da shi tukunna. Sun jima suna hira sannan suka yi sallama. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.